A 'yan kwanakin nan wasu bidiyoyi guda biyu sun riƙa yawo a shafukan sada zumunta, inda aka ga wata mace da wasu maza na lalata. Ana iya gane fiskar matar dai a cikin bidiyon, amma ba a gane na mazan. Daga baya matan ta fito ta bayyana cewa ɗaya daga cikin maza da ke cikin wannan bidiyon lalata tsohon sanata ne daga jihar Adamawa, wato Ishaku Abbo. Ta bayyana cewa ɗaya bidiyon lalatan ma da kanta ta ɗauke shi a lokacin da suke tsaka da lalatan nasu, ta tura masa a wayarsa.
Just go on and say, tell us everything. Be strong and go ahead and tell us everything. Everything that happened in your mind. Everything that happened, just tell us. So who is the person that did that thing to you?
Why I come out here?
Ki hada da Hausa domin akwai wanda ba su jin Turanci a Adamawa.
Abin da ya sa na fito fili na yi magana shine kamar haka. Da abun ya fara faruwa a June, mutane da dama da suke kusa da ni sun same ni in je in roke shi abin da yake faruwa da rayuwana. Na ce zan zo, zan zo. Na zo, na je na same shi, na roke shi, na ce mishi an ta tura mana threat message da videos na wani da kai ta yawo a gari. An tura ma mai gidana, an tura ma yayar mai gidana da kannen shi da su kawunan shi, aka tura musu tun a June. Na zo na nemi gafara, na ce in shi ne yana yi mana abin, ko in ya san wanda yake min, don Allah ya taimake ni ya ce su daina, because aure na ya samu problem. Ya zage ni, ya ce na ci duru uwarna, na ci duru uwarna, wa ya bani capacity faɗa da shi? Ya ce na mishi sata, na tafi da kuɗin shi, ya bani kuɗin kama gida, ban kama gida ba.
Amma ya baki kuɗi ki kama gida ne?
Ya bani kuɗi in kama gida.
Nawa ya baki ki kama gida?
Ya bani 2.5 million. Daga baya zai bani 1 million naira sake renewing gida.
That's 3.5 million ya baki.
Ya bani 3.5 million. He has been in support. Anytime na problem zan zo gurin shi in taimaka, yana taimaka mini because ina aiki da shi a matsayin uban gidana ne. Abun da na yi abun kunya ne, na sanar abun kunya ma duniya duka sun gani, in-laws nawa sun gani, yayuna mai gidana sun gani, kowa, family na gaba ɗaya, har kunya nike jin ba zai magana ba. Amma shiru na gan ba zai taimake ni ba, gara in fita fili in yi magana.
Yanzu a wancan bidiyon da kike so ki gaya mana kenan, kina gaya mana mu mu sani a al'umman Adamawa mu san cewa wannan bidiyon da kika yi, wannan mutum da bamu ga fiskan shi nan ba, wato shine Senator Ishaku Abbo, wannan senator wanda ya ci 2019, ya sake ya zo ci 2023, Tarabula ya ƙwace masa siyasarsa, dan kuma jam'iyyar APC shine?
Insha Allah shine.
Shine wannan abu?
Shine, ni da shine akai wancan bidiyo, ba ɓoye ɓoye. Asiri ya riga ya fito a fili, komai ya riga ya zagaya duniya, kowa na zagina, ba wanda ya san me ya faru. Abun ya kai haka, har da bidiyo na aka release na biyu nan, na biyu ni na yi da hannu na tura mishi.
Kai!
Ni na yi da hannu na tura mishi na biyun.
Amma me ya ga miki akan mijinki, akan cewa mijinki, na ga yayi magana kaman ke kina da wani evidence akan cewa mijinki yayi magana wai da ya mijinki ya mutu ko kuma kira
Ya ce min da ban zo na same shi ba, na ba shi haƙuri. He wish, ya ce min wai he wish I know what is coming my way. He wish ban zo na ba shi haƙuri ba, da na sha sniper a ruwa na mutu. Da kuma an kashe mijina a banza, don ya je yana ta surute surute a Yola a June cewa na threatening matan shi. Ya ce da an kashe mijina, da gara na ce mijina ya bani divorce letter rabu da shi, da a kashe ni ko yan wanci za su kashe ni, don taurin kaina da nike da shi. Na ce mishi yayi haƙuri ya yafe ni. Ya ce min ya zan yi da blackmailers, masu blackmail nawa? Na ce mishi ban sani ba. Ya ce da 5 million da zan ba su, ban da 5 million da zan ba su. Sun ce ba su 5 million, ce ban da 5 million da zan ba su. Duk abin da aka ce musu su yi, su yi. Ya zage ni, ba zagin da bai mini ba, na yi shiru ina ta jin shi. Ya ce zai hana ni zuwa gari na Michika in ya ga dama.
Ya ki dan ta mixing nashi da Turanci don wasu suna ce someone should translate this in English. So go ahead, please. Sorry, calm down. Just go ahead. Just go ahead. Just go ahead. Just go ahead. We're having not less than 520 something viewers. They're watching you and they're sharing this thing. They are still sharing. Just go ahead. They're waiting for you to say this thing. Yeah. So go on and tell
That what happened. Has been saying to some of my friends have met me and say that he feels that I steal from him.
I left him. I steal money from him. That what he said to my friends.
Sauran bayanan nata da Turanci ta yi, inda ta bayyana cewa tsohon sanatan ya riƙa buɗe mata wuta, sannan ya riƙa mata gwale-gwale, inda har hana ta zuwa ƙauyensu Michika ma yayi. Ya yi zargin cewa ita ce ta fallasa wannan bidiyo ta riƙa yaɗawa wa jama'a. Sai daga baya ta sanar da shi cewa wannan bidiyo fa daga wayarsa ne ya fito. Kuma ta faɗa masa haka, sai ya ce mata eh, tabbas ya tuna akwai lokacin da ya ba da wayansa gyara. To yana tunanin a wannan lokacin ne bidiyon ya sulluɓe shiga al'umma.
For 10 minutes. Even my village, I cannot even go. I cannot even enter my village. I'll only go in the night, enter my house father in the night, and leave the village only in the night. He will make me not to stand and do any campaign in Michika. I don't know what they will gain by doing all this. When I met him, he said he cannot say he's the one. He cannot say he's not the one doing this to me. But I told him that this video is from your phone.
What did he say when you told him that the video is from his phone?
He said he gave his phone out to go and repair.
The senator said he gave his phone. Ya ba da wayan shi a gyara. Senator ne ya faɗa.
So he don't know how the thing.
Oh.
Because he know that I sent him video. He know that, and he have some of my video.
So, but what?
Ta ce ko a shekaru 2 da suka gabata, matar shi Ishaku Abbo ɗin ta taɓa kama wani bidiyon su a wayarta, yadda ta kira mijinta, sa'annan kuma ta kira ta tana mata barazanar cewa za ta saki wannan bidiyo, za ta koya mata darasi, za ta sake shi ga al'umma. Ta ce haka suka yi ta wannan case ɗin har zuwa police station, inda matar sanatan ta ce a'a, ita fa bata da wannan bidiyo, kawai dai ta faɗa ne, wani ne ya faɗa mata cewa ya ga wannan bidiyo. Shikenan daga baya sanatan ya zo sasanta ita matar da kuma matarsa, ya ce ya kamata kowannensu ta mai da wuƙa kwaɓe, su ci gaba da batun neman yaƙin neman zaɓe. Da ke lokacin sun sulhuta, matan sanatan ta faɗa ma ita wannan mata cewa a lokacin da suka yi wancan case ɗin fa, da gaske fa ta ga wannan bidiyon nasu, amma ta mata alƙawarin cewa za ta goge wannan bidiyo, amma dai tana ba ta shawari ta daina biye-biye. Ko da aka tambaye ta me yasa ta ɗauki wannan bidiyo na biyu, sai ta ce ai shi sanatan ne yasa ta ɗauka.
In last 2 years, I said this is what is going on. Me, I want to take I should go ahead whatever I want to do. He don't want to put his on this because him, people are used to insult him. So if I want to go ahead, I should go ahead. And I go and report in police station for defamation of character. We want to court, they give us warrant for arrest. I arrest her. We start case at police station. She said it's a lie that somebody told her she don't have the video. So after that, we went to Yola for Christmas 2022. He called us and reconciled between me and her that we should please drop this fight. We are going to start campaign next month, so we don't need the fight. We should come out and tell our followers that we are no more fighting again. Which we did. And we go back to Michika, we start doing campaign, two of us, me and her, street to street, ward to ward.
So it means because of his interest.
Yes, so we should settle with her, who is reconciled with her. Then we started the campaign word by word, two of us. People are start telling me that, "Bright, don't trust these people." I said, "Don't worry, I've already forgiven her. There's nothing will come up again. I pray so." So during the election, she told me that, "Bright, it's true. I saw a video in Senator Ishaku Abbo's phone, but I promise you I'm going to delete it. But next time, please don't do that. Don't lose guard. If you're doing anything, don't do video." She told me.
That's who is telling You?
Patience.
Patience.
She told me.
Patience who?
Patience Elisha.
To mun ji zagin da ya ce, waye ne ake zagin shi? Kin ci durun uwarki don uwarki. Waye ne wannan ake zagin shi can?
Ni ne yake zagi, ya ce kin ci duru uwarki wangai, kin ci duru uwarki, waya baki capacity na fara da ni, kin je kina kawo police house tracking na number, waya baki kuɗi ki tracking, waya baki kuɗi ki faɗa nan a ce dama mai tracking nakin na mai miki wannan blackmail naira hotel ɗin nan. Do you have capacity? Do you have the money to give people to go and search all everybody's room?
Search warrant.
Search warrant to search everybody's room to collect their phones.
Yayi.